Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na NTA Gusau, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Ina Muka Dosa shiri ne na musamman wanda gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar gidan talabijin ta ƙasa suka ɗauki nauyin kawo muku. A yau Allah cikin ikonsa shirin ya sauka a ofishin matar mai daraja gwamna. Insha Allah shirin zai ɗauki dogon lokaci inda zai tattauna kan nasarori da kuma ayyuka da wannan ofishi ƙarƙashin babban mataimakiya ta musamman mai baiwa uwar gidan gwamnan jihar Zamfara shawara kan kafafen yaɗa labarai, wato Hajiya Zara'u Musa. Hajiya, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Bashir da jama'a masu kallon mu. Assalamu alaikum.
Ya muku shirin yau in Allah ya soya da zai shafe kusan minti 30 inda zai tattauna da ita babban mataimakiya ta musamman wato kan kafafen yaɗa labarai a ofishin uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wanda kamar yadda na ce ita ce Hajiya Zara'u Musa. Hajiya Zara'u, wannan aiki kusan in ce da yake ke ba baƙuwa bace a fannin harkar yaɗa labarai. Allah cikin ikonsa kin shafe shekara da shekaru kina gudanar da wannan aiki a babbar tashar talabijin ko kuma in ce hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Gusau. Allah cikin ikonsa sai gashi kuma Allah ya baki wannan dama na ki bai da shawara ga ita matar mai daraja gwamna kan kafafen yaɗa labarai da kuma harkokin 'yan jaridu na wannan ofishi. Za mu so mu ji ya zuwa yanzu gwamnatin nan tana da wata 19 da 'yan kwanaki. Shin yaya ake ciki?
Kuma da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi wanda a cikin ikon shi ya sa na kasance ga wannan kujera ta babban mataimakiya ta musamman ga uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriyya Dauda Lawal akan kafafen yaɗa labarai da sadarwa, wanda mai daraja gwamna a cikin hangen nesan shi ya ga na dace da cancanta da ya bani wannan muƙami. Shakka babu an samu nasarori gaskiya masu tarin yawa. Dan in ce maka inda an ka fito a matsayina na wakiliya da ta daɗe tana aiki a wannan ofis, gaskiya ayyukan da an ka yi a yanzu tamkar in ce maka ayyukan da waɗanda sun ka fito a baya suka yi a cikin shekara 4. Magana ta gaskiya. Bari in soma da ɓangaren kiwon lafiya. Ɓangaren kiwon lafiya, uwar gidan mai daraja gwamna gaskiya ta yi hoɓɓasa. Ka san shi wannan ofis koyaushe ƙarfafawa yake da tallafawa ga aikin da mai daraja gwamna yake. Shi yana manyan ayyuka, ita kuma tana ayyukan hidima da kuma ayyukan taimaka ma al'umma. To gaskiya ɓangaren kiwon lafiya an yi rawar gani. Kusan in ce ta ɗauki nauyin kula da mata masu juna biyu ɓangaren haihuwa. Kafin haihuwa ta raba kayan haihuwa ga mata a asibitota da ke faɗin jihar nan. In kin ka zo asibiti haihuwa, za a baki kaya, za ki isko su aje suke ma. Daga gare ta ne ta tanade su ta aje a matsayin tallafi cikin tausayi da karamci da take da shi ga 'yan uwanmu mata. Za a baki wa'annan kaya da za a tarbi haihuwa. Bayan haka nan kuma akwai kayan da ta yi tanadi na jariri da abinci da kuɗin magani. Mahi yawanci inda mun kai ta zuwa, waɗanda muke ake ta kai ma tallafin nan, za ka isko uwa ba jini, ba nono, ɗa ba sutura, kuma ba abinci. Gaskiya tun da gwamnatin nan ta soma ta shiga ofis nan ɓangaren, ban iya lissafa ko mutum nawa an ka taimaka ma a Gaskiya suna da dama, musamman masu haihuwa 'yan uku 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 ɗin nan.
Wato suna da dama.
Suna da dama gaskiya. To bayan wannan kuma akwai mata masu rashin lafiya iri daban-daban, musamman waɗanda suke ba su da ƙarfi sosai. Ita mutum ce mai son taimakon mara ƙarfi. To musamman Ta ware shiri na musamman da ake taimaka ma irin waɗannan mutanen. Su ma ban iya ce maka ga ko mutum nawa an ka tallafa mawa. Har ma akwai asibiti ta musamman wadda yanzu idan misali mun ka samu irin wannan ɗan kes ɗin, 'yan matsalar, kawai sai dai a kai mace asibiti. Sannan za an ta kawo mana cases na mata na rashin lafiya. Ba kuɗin magani, ba abinci, za ka ga ta yi tsaye nan take ba ɓata lokaci an je an kai. Uwar gidan gwamna har wa yau tana zagayawa asibitota wajen gaida mara lafiya domin ta ga irin halin da suke ciki, a ba su tallafi na kuɗi don su ƙara su sha magani. Bayan wannan, a ɓangaren dai kiwon lafiya ta shirya wani gagarumin shiri na ranar wanke hannu ta duniya, inda ta gayyaci masana ilimin kiwon lafiya da kuma abokanan hulɗa, partners ko?
Wato ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu da likitoci. An ka tara al'umma da dama, maza da mata, an ka wayan musu da kansu akan muhimmancin wanke hannu. Bara.
Zara'u, da yake ita a uwar gidan mai daraja gwamna kamar ita ce uwa duka ta musamman in jihar Zamfara.
Na'am.
Zan so mu ji, shin ko akwai wani tallafi wanda aka bai wa mata ko kuma kuke ƙoƙarin bai wa mata?
Maganar ba da tallafi, ai kusan shi ne babban ma aikin nata. Magana ta gaskiya, tallafi ga mata, musamman wajen ƙarfafawa mata su zamo masu dogaro da kansu. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara gaskiya ta hi ba da fifiko wajen ganin mata sun tsaya da ƙafafunsu. Za ka ga ma mun hita bisa titi, za ka ga mun ga mata masu toya awara, masu sai da dawo-dawo, masu sai da kunu, sai a tsaya sai a ba su tallafi na kuɗi don kawai a ƙarfafa musu su iya zama, su iya dogaro da ƙafafunsu. To bayan wannan kuma ta haɗa gwiwa da uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, inda ta samo ma matan jihar nan tallafi kusan karo ya kai karo ɗaya, biyu, uku, kashi kusan uku. Akwai tallafin da ta samu, an ka ba da tallafin jari 150,000. Ta ƙara zuwa ta ƙara nemo wani, an ka ba da 100,000 ga dattawa mata a cikin wannan shiri na sabunta kyakkyawar fata ko? An tallafa ma mata da 100,000 jari. Bayan wannan ba a daɗe ba ma kwanan nan an tallafa ma mata da kuɗin jari na naira 50,000 50,000. Wannan shi ne kenan, amma nata ita ba lokaci-lokaci akan shi ba, ko da yaushe. Ko da yaushe za ka ga yanzu haka in mun ka shiga cikin garin Gusau, zagaye cikin gari kawai da an gan mu ana ganin motar ta, za ka ga mata sun zagaye saboda sun san kawai ga uwar gidan gwamna ta zo, rahama ta sauka, tallafi ya zo. Kawai ƙarfafa ma mata ne saboda irin kishi da take da shi ga mata da tausaya musu da ganin sun iya fafutukan neman ma kansu abin da ya kamata don su taimaka ma kansu, su taimaka ma mazansu kuma su taimaka ma yaransu. Bayan wannan kuma gaskiya akwai tallafi na abinci.
Kafin mu kai ga tallafi na abinci, kin yi magana cewa akwai tallafi musamman na jari. Shin wannan tallafin jari ya tsaya cikin garin Gusau ne ko ya karaɗe duka ƙananan hukumomin mulki 10 da muke da su a jihar Zamfara?
Inan ƙananan hukumomi, ko ni karan kaina na nemo wasu, kuma gaskiya ba ƙaramar hukumar da bata amfana da wannan tallafi ba na jari ga mata. Ina ga ko da misali a ce an kawo, ko da ba a samu duka ba, insha Allahu dai kowace ƙaramar hukuma sai an tabbatar da wasu mata sun amfana da wannan tallafi na jarin kuɗi na ƙananan sana'o'i daga ita uwar gidan mai daraja gwamna Hajiya Huriya Dauda Lawal. Kamar yadda na faɗa maka cewa shi fa ba lokaci lokaci ba ne, gaskiya kowane lokaci cikin ba da wannan tallafi take.
Hajiya, kaso mafi tsoka na waɗanda suke jefa ƙuri'a ya tabbatar da cewa galibi mata.
Na'am.
Su ne suke gwagwarmaya musamman wajen ganin cewa sun jefa ƙuri'a don 'yan siyasa ko kuma masu madafun iko ko waɗanda suke ƙoƙarin su zama shugabanni sun amfana. Ban sani ba, akwai wani tallafi har wa yau na abinci wanda ya shafi abinci haka wanda shi ma kuka raba?
Da baya ga tallafin jari, ina ga ba da abinci kamar shi ne ma ta ba da fifiko saboda halin da ake ciki na matsanancin rayuwa da talauci da kuma rashin abincin da shi tsadar da abincin ta yi, mai ɗan ƙaramin ƙarfi bai iyawa sai an tallafa mashi. Shi yasa ta yi ɗamara mun ka zagaya ƙananan hukumomi 14, an ka raba ma mabukata. Na farko an raba shi ƙananan hukumomi. Akwai wanda mun ka yi ba abinci ɗaya an ka bayar ba, gaskiya an ba da abinci, an ba da sutura, an ba da kuɗi, an ba da taliya, an ba da man gyaɗa.
Duk cikin package guda?
Eh, Cikin za ka gan shi buhu ne, sannan akwai gero ciki, akwai dawa ciki, akwai wake ciki, ɓangaren abinci wanda shi ne mun ka fara yi. To kwanan nan kuma ba a daɗe ba shi ma mun sake zagayawa masarautu, dukkanin masarautun da ke faɗin jihar nan sai da mun ka zagaya da uwar gidan mai daraja gwamna, an ka zaƙulo muna mabukata mahi waɗanda suke mafi rauni, su an ka ba wannan tallafi na kuɗi, kuma ba a ƙyale su da wai tallafi na abinci, ba a ƙyale su da wai tallafin abincin kaɗai ba, sai da an ka haɗa musu da kuɗi saboda su samu kuɗin cefane, a dai samu sauƙi ga tsananin rayuwar da ake ciki. To kuma bayan wannan, Malam Bashir, bayan mun gama da masarautu, ka zo cikin babban birnin jiha, cikin Gusau, mun ka bi unguwanni an ka raba abinci. Bayan an raba wannan abinci unguwa, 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 wannan raban abincin shine yasa yanzu duk inda ka ga mun hita aiki ko za ka ga mata sun taru wurin sun zagaye motar, saboda sun san ga rahama ta sauka, abinci ne ta karabawa. To bayan shinkafa kuma akwai wanda mun kai kwanan nan ba a daɗe ba, za ka gan shi cikin kwali, sai ka rasa menene, sai ka tai gida ka buɗa, sai ka ga cewa gari ne na semovita da kuma man gyaɗa da indomi. Ina ga semovitan kashi biyu ne ma, akwai na hanna alkama da man gyaɗa da shuga da indomi. Ai ina ga NTA shahida ce, tunda dai duk abin da za a yi sai mun kira wakilanmu sun.
To da fatan kuna tare da mu kuma kuna jin irin yanayin tattauna ta mu yau take gudana. Kamar yadda muka gaya muku, yau shirin ya karɓi bakunci babban mataimakiya ta musamman ga uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, wato kan kafafen yada labarai. Kuma kun ji irin a zagaye da kuma irin aika musamman da suke yi don ganin an tallafa kuma musamman mata waɗanda su ne mafi rauni kuma su suke buƙatar kula ta musamman. Hajiya, har wa yau ita uwar gidan mai daraja gwamna uwa ce ta mata da kuma marayu. Ban sani ba, a tsare-tsaren ku ko akwai wani shiri ko kuma akwai wani gudunmuwa ta musamman da kukan ba marayun jihar Zamfara wanda ya shafi marayu waɗanda suke nan cikin gidan marayu, kama daga karatunsu da abincin da suke ci da gyara makwancinsu da ma marayun da ba nan suke ba suna yawo?
Gaskiya ɓangaren marayu, uwar gidan gwamna a nan ɓangaren ma gaskiya tsaye take. Saboda tsaye take wajen ganin an kula da ilimin waɗannan marayu da abincinsu da suturarsu. Wani sa'in ma za ka ga kawai ta yi girkin abinci sai mu je a tara su, a zauna da su su ci su ƙoshi, kuma ta ba su kuɗi. Sannan kuma ka yi maganar makwantansu. Ai makwancinsu ina ga shi ne abu na farko da His Excellency ya fara yi masu. Yana zuwa sai da ya shiga gidan marayu ya duba, ya masu gyare-gyare duk ɗakunan nan gabaki ɗai sai da an kai gyara. An sa masu komi sabo fil a cikin ɗakunan nan nasu. Wurin kwanciyar su gadaje ne, mattresses, blankets duka an sa masu. Sannan sutura kuma haka. Da kanmu mun je mun kai masu sutura, kuma koyaushe bisa aiki take, kuma ƙawarta ba ta yanke zuwa gidan marayun nan ba a Da yaushe. To bayan kuma wannan tallafi, Malam Bashir, ai na yi magana akan tallafin kuɗi da uwar gidan mai daraja gwamnati take bayarwa akan ganin mata sun tsaya da ƙafafunsu ga sana'o'i. To akwai kuma ɓangaren noma. Ɓangaren noma, uwar gidan mai daraja gwamna, duk cikin ganin dai ta tallafa ma mata su iya dogaro da kansu, ta raba masu awaki. Awakin nan in gaya maka ba wai a ce maka akuya ba, a'a, da akuya da bunsuru. Saboda cikin wata 6 a haifa maki wasu. To an ba mata wannan tallafi na shi ma duk empowerment ne, na dai mace ta samu dogaro da kanta.
Ta dai zauna da ƙafafunta.
Ta zauna da ƙafafunta. To bayan wannan kuma cikin haɗa gwiwa da take yi ta je ta ofishin uwar gidan shugaban ƙasa ta samo mata manoma tallafi na kuɗin sayan takin zamani. Wannan shiri da an kai da za a ba da shiya, sai da mun ka ɗauki mata daga nan Gusau mun ka tafi har birnin Kebbi, ta jagoranci wannan tafiya, mun ka tafi sun ka ansu wannan tallafi. Kuma suna nan suna noma, kuma tana nan biye da sanya ido ga abin da suke noma.
Nasarorinsu.
Kuma sai da ta tabbatar da ta zaƙulo manoman. Sai da an ka tabbatar da kowace noma take yi, sai da an ka tai an ka ga gonarki, an ka san irin noman da kike yi duk shekara. To yanzu haka suna nan suna wannan noma. Kuma kwanan nan ba a daɗe ba, dan dai ta ƙara musu ƙarfi, ta sake zagayawa wasu ƙauyuka haka inda an ka ba mata tallafin takin zamani da kuma kuɗi da kuma uwayen ƙasar wa'annan garuruwa. Akwai Jauri na daga ciki, akwai kuma Furfuri na daga ciki. Wannan shi ya sa ma shi uban ƙasar Furfuri, saboda farin ciki da jin daɗi, ya mata sarauta. Sarauta Inna Wuro, Inna Wuron Furfuri. Don ya nuna godiyar shi da farin ciki da shiga da ta yi cikin wannan ƙauye ta tallafa ma mata manoma, sannan kuma ta ba masu ƙananan sana'o'i jari. Wannan jarin da ni abin da ya bani mamaki, mata muka ba, amma saboda tausayinta har da maza da ta ga cewa sana'o'in dai ga sunan ba wasu ba ne. An daza su haka bisa tebururruka, ina gaya maka kowane tebur sai ta tsaya, sai ta ba da tallafi, ta ce gashi nan a ƙara jari ya ɗan yi kauri. Kan wa'annan ayyuka da take yi, su ne sun ka sa sarakuna sun ka ji sha'awa, sun ka ga menene za su wanda za su nuna farin cikinsu da godiya, shine sun ka bata sarautu daban-daban, daban-daban. A giwar gamjin Gusau a Gusau, kilishin garewan Tsafe a Tsafe, zinariyar Maru da mun ka tai Maru an ka bata ita, Birnin Magaji, Inna Wurin Birnin Magaji, sai kuma kwana-kwanan nan an kai mata sarauniyar tauraruwar Zamfara. Kuma ina ga wannan sarauta ta tauraruwar Zamfara ita ce kamar sarauta ta farko da an ka taɓa yi gaskiya cikin Zamfara. Gaskiya ba a taɓa yin ta ba. Ita ce babbar sarauta wadda sarkin Zamfaran Anka irin yadda ya ga tana da kyawawan manufofi, ya ga cewa ya kamata ya karrama ta da babbar sarauta ta tauraruwar Zamfara.
Ya samar da mace ta gari abu ne wanda yake da buƙatar hannaye daban-daban.
Na'am. Na'am.
Kuma ban san ko lura da tausayi ko jinƙai na ita uwar mai daraja gwamna ba. Shin ko akwai wani shiri ko tsari wataƙila da kuke da shi na ganin cewa an saka 'ya'ya mata makaranta, an kuma sun ci gaba da karatun kuma sun kammala har ma sun ci gaba da makaranta ta gaba ga sakandare?
Akwai shirin scholarship da take yi.
Tallafi, shirin ba da tallafi.
Shirin ba da tallafin karatu wanda take na musamman, amma ba a buɗe take yin shi ba gaskiya. Sai dai mu ne 'yan ofis za mu gaya maka cewa akwai wannan shiri da take yi. Don gaskiya kai tsaye take biyan wannan tallafin karatu, musamman ga waɗanda ba su da ƙarfi. Idan har ta gano ko kuma an ka kawo mata cewa wani sa'in kuma za ta sa a nemo mata marasa ƙarfi waɗanda suke buƙatar tallafin karatu, sai ta biya masu Makarantar su take biya kai tsaye, sai dai ka ɗauki jakarka kawai ka wuce makaranta. Sannan kuma tana ba 'ya'ya mata tallafi gaskiya. Don ko kwanan baya ta ba da wani tallafi na na'ura mai ƙwaƙwalwa ga wasu ɗalibai da sun kai hazaƙa a cikin wani shiri na makarantar FCET. Kuma ba da jimawa ba mun shiga nan makarantar sakandare ta 'yan mata da ke Samaru, inda an ka yi abun nan shirin wanke hannu, ranar wanke hannu ta duniya, ta ga yanayin makarantar yadda yake. To sai da za mu yi shirin ranar 'ya'ya mata ta duniya, ta ga cewa abin da 'ya'yan mata suke buƙata shine ƙarfafa musu ɓangaren kimiyya. To shine sai ta ƙaddamar da gyara a ɗakin gwaje-gwaje, lab, na makarantar Jeka Karatu 'yan mata da ke Tudun Wada. Nan in ka wuce nan hanyar FMC ko makarantar Jeka Karatu.
Eh, na gane.
To mun je mun duba, mun ga me suke buƙata waɗannan 'yan matan na wannan makaranta wanda zai ƙarfafa masu karatun kimiyya, wanda kusan shine dai 'ya'ya mata ake ganin muna baya-baya. To shine sai ta ƙaddamar da gyaran ɗakin gwaje-gwaje, a ɗakin da ake koyan aikin gwaje-gwaje ko, wato shine lab.
Shine lab, ƙwarai kuwa.
Shine lab. To gaskiya a nan ma ɓangaren ilimi tsaye take, tana taimakawa.
To Hajiya, ga shi mun koro tattauna, amma dai ga duka alamu a lokaci yana ƙoƙarin ya mana halin nasa. Kamar yadda na ce a matashi wannan shiri, wannan gwamnati tana da kusan in ce wata 17 da 'yan kwanaki. Yanzu a matsayin ki na shugaba ko kuma in ce babban mataimakiya ta musamman kan kafafen yaɗa labarai a uwar gidan mai daraja gwamna ko kuma ta uwar gidan mai daraja gwamna, yaya za ki jinjina yanayin tafiyar wannan gwamnati?
Ko shakka babu akwai ɓangarora da dama waɗanda ba ma a kamanta su da inda an ka hito ko kuma da gwamnatocin da sun ka gabata. Malam Bashir, bi cikin garin Gusau. In ka bi cikin garin Gusau, titi wane Kano? Titin nan na Abuja fa bai hi na Zamfara ba. Wallahi titin Abuja bai hi titin Zamfara ba. Malam Bashir, kalli asibitota, kalli irin ayyuka da mai daraja gwamna ya ɗauko. Na tafi Ƙaura da kaina. Ka san abunka da ɗan jarida. Saboda kawai in ga irin waɗannan abubuwa da an kasa, duk irin rashin lahiyar da kake da ita a wannan asibiti akwai kayan gwaji. Ba sai an tafi asibitin Zaria ba, ba sai an tafi asibitin Zaria ba, ba sai an tafi Abuja ba, ba sai an tafi ƙasar waje ba, asibitin dai Ƙaura da ka gani. An sa kayan aiki wannan asibiti, duk irin rashin lahiyar da kake da ita za a gwada a gano kuma a yi ma magani. Na tafi da kaina a matsayina na 'yar jarida, na gano da idona. Sannan kuma ga ta Maru an sake yin irinta. Sannan kuma ya ɗaukaka darajar sauran asibitota, general hospitals. Ana ta Mahora, ana Anka. Ga sunan dai ana ta yi garuruwa. In ka duba yanayin ma'aikata, Malam Bashir, yanzu haka ai ina ga kaga dai an ƙara albashi. Minimum wage. Wancan karo ai alƙawari an kai ta yi, an kai ta yi. Amma dare guda ya ce ya tabbatar da wannan minimum wage ɗin, kuma an ka ci gaba da biya. Yanzu kuma an yi karatu na ɗaya da na biyu a majalisa, za a sake yin wani ƙarin albashi. Har wa yau ɓangaren ma'aikata waɗanda sun kai ritaya, Malam Bashir, mai daraja gwamna ya biya su kuɗin gratuity. Duk wanda ya yi ritaya tun daga Shehi, shekara 8 dai Shehi ya yi kan mulki ko Matawalle ya zo ya yi 4, ba wanda an ka taɓa biya kuɗin gratuity. Amma mai daraja gwamna ya biya su kuɗaɗensu. Kuma ana nan ana ci gaba da biya. Kuma ko da an ka shigo gwamnatin nan ba akwai watanni 3 da an kai ba a biya ma'aikata ba. Mai daraja gwamna kowa ya san ya biya su. To shirarruwa suna nan ba kama hannun yaro, ana ta yi kuma tsaye ake ana yi ba gajiyawa, don ba a ma fara komi ba. Shekara 4 an ka ce za a yi, to yanzu ko biyu ba a yi ba. Da wannan Nike kira ga 'yan uwana Zamfarawa da mu ci gaba da addu'o'i na musamman ga mai daraja gwamna. Allah Ubangiji ya bashi ƙwarin gwiwa ya ci gaba da malalo mana waɗannan ayyuka, kuma da addu'a ta musamman akan wannan matsala ta tsaro wadda ta addabe mu, ta ƙici ta ƙi cinyewa. Allah Ubangiji ya kawo mana da ita. A wannan ɓangaren ma kowa san mai daraja gwamna ya ƙaddamar da 'yan sanda na jiha, ya tafi wajen hafsan soji na sama, na ruwa, police, civil defense, duk wani jami'in tsaro da a federal government, a matakin tarayya, sai da ya je wurin shi ya nemo tallafi na haɗa gwiwa don a zo a yaƙi wannan matsala. Kuma su mutanen ƙauyuka gaskiya suna faɗin cewa yanzu alhamdulillahi, wallahi sun tabbatar da ana aiki, saboda ana ta kashe waɗannan bayan Allah. Sojoji suna ta yaƙi da su haɗin gwiwa da waɗannan sojojin jiha da an kai.
Wato dakarun jiha.
Da dakarun jiha da an kai da mai daraja gwamna yi. Don haka al'ummar jihar Zamfara, mu ƙara godiya ga Allah, kuma mu ƙara ba da goyon baya da addu'o'i ga gwamnati mai ci yanzu. Yanzu aka fara, kuma da yadda Allah abubuwan da za a ci gaba da gani, za a ci gaba da ganin su da yadda Allah, kamar yadda an ka ga matashiya cikin garin Gusau ɗaya ya ishi mutum ya tabbatar da cewa ana aiki kuma ana kai ana yi, insha Allah.
To, da fatan kun ji yanayin da muka shafe kusan minti 30 muka tattauna da babban mataimakiya ta musamman ga uwar gidan mai darajar gwamnan jihar Zamfara, wato kan kafafen yada labarai, kuma kun ji irin bayanai nasarora da aka samu a ƙarƙashin wannan tafiya, wanda suka hada da ayyuka wanda suka shafi ayyukan mata, ƙananan yara, tallafi gudun yan ba da gudu, ba da tallafi ga yan gudun hijira da ma dai sauransu. To hajiya, muna godiya. Ina ga lokaci ba zai mu ci gaba. Wani lokaci insha Allah za mu dawo don mu dora. Muna godiya.
To yayi Malam Bashir, Allah Ubangiji ya nuna muna, kuma Allah ya bamu mafificin alkhairi.
To, a madadin ita babban mataimakiya ta musamman wadda ta bamu lokacin da muka tattauna domin a watsa muku wannan shiri Tangaramta akwatunan talabijin ɗinku, sai kuma gwamnatin jihar Zamfara wadda ta ɗauki nauyin shirin haɗin gwiwa da hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Gusau. Ni ne na gabatar da shirin nake cewa mu kasance da ku wani karan. Assalamu alaikum.